Kamar a shekara ne aka haife ka kuma shekarun ka nawa da haihuwa?
To daɗa, wato farkon dai, wato abin da farkon sarkin musulmi Tambari. Oh, zakwa yanzu da shi aka yi.
Shi a da zamanin sarkin musulmi Muhammad Tambari, a wannan lokaci ne aka haife ka zakwa? Na'am, masha Allah. Alƙa mallam, ko za ka gaya mana yadda halin ƙuruciyarka ya kasance a wannan lokaci?
To daɗa, halin ƙuruciya kan ka san mutum ba shi sani da ƙuruciya. Dai, wato muna makaranta ta Ƙur'ani lokacin.
Alƙa mallam, su wa da wane ne abokan ƙuruciyarka a wannan lokaci?
To akwai mutane da dama, ba an faɗa muku akwai Abdu Alƙali da kuma makamanta nan.
Alƙa mallam, wajen ilimin allo, yaushe ne ka fara karatun allo?
To, tun da shekara 4.
Shekara 4 ka fara karatun allo a wannan lokaci.
To, wanda malamin na Ƙur'ani dai Mallam Ahmadu Jamu. Oh, Mallam Ahmadu Baniyar Guruza. Wato ana laƙabi wanda aka gane ana ce mai Mallam Ahmadu na Jamu. Shi malami na na Ƙur'ani.
To, bayan nan ka halarci ko ka halarci waɗansu makarantun ne na allo?
To, a shi nan dai na fara da na kuma sauka. An ce ana abin nan.
Da allo ne wato ka sauka. Na'am. To, a halin yanzu ina ka fi shahara da
Ni ta almajiri nake, bai shahara da kowane. Ila, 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 zagara. Oh.
Haka nan kamar fannin su nahawu ne su abin illa dai mutum shi kai ne ya san ya fahimta wani gehe.
To, dai yanzu abin da an kai dai karatu ba fahimta ba, an dai ana karatun huru'a dai an kai, amma da ba fahimta da daɗa.
To, alƙa mallam, kamar da shekara nawa ka sauke a wannan lokaci?
To, ba ni ya amma dai na yiwa an kai tsakanin 12 ko abin da bai kai ba.
Shekara 12.
Ko abin da bai kai ko ya ɗan ba, abin ya yi nisa ba ya.
An gafata malam, ko kana karantarsuwa? Karantarsuwa.
To, ana yi.
Kamar yaya yanayin karantarsuwar ka yake?
Kamar lokaci koko?
Eh, ga lokaci.
Kaga dai yanzu sallah, kamar yanzu.
An fara da ƙarfe 10.
Kamar yanzu a zuhur.
Yanzu an ka fara yanzu har zuwa zuhur, sannan aka tashi. To, ko ana dawowa da maraice?
To, suna dawowa bayan la'asar, kan da rana ta abin nan sai kusa faɗuwa.
To, alƙa mallam, wani irin nau'in karantarwa kake?
Lunga. Kuma wato misalin da rabi wanda ya zan na ƙasa-ƙasa, ba mai zurfi ba.
Alƙa mallam, su wane ne ɗalibanka?
Ga su nan wallahi. Yana abokan karatu na da kuwa.
Alƙa mallam, daga cikinsu ko akwai waɗanda Allah ya ɗaukaka su ma sun zama mallamai haka? Waɗansu yana yiwuwa waɗansu sun zama mallamai, waɗansu sun karanta, amma kuma kila manyan ma'aikata na gwamnati daga cikin waɗanda ka karatu wurinka, ko akwai?
Babu wannan, ko ga da wannan sani, wani wanda.
Kamar nan yanzu daga cikin su waɗanda karatu na, akwai waɗanda ke karantar su kuma gidajensu?
Akwai su kan. To, ga sunan ga Mallam Muhammadu da Mallam Bello, ga Mallam Musa.
Masha Allah. Alƙa mallam, idan muka koma wajen fannin rubuce-rubuce, kuma yana iya gaya mana wallafe-wallafensa?
Babu wasu wallahi ille dai kamar in an kawo fatawa a rubuta, kamar in an taho ana fatawa abu wannan ni na da rubuta. Ko tarihi haka ko na.
Ainihin kamar babu waɗansu littattafai da ka rubuta?
Da an ka rubuta kan sai dai daɗa babu ba su nan yanzu.
Ko za ka iya gaya mana sunan nakin su alƙamar?
Sai dai an abin ga sai dai an diba.
To alƙamar, me ya jawo kamar ra'ayinka wajen ainihin wannan rubuce-rubucen? Ainihin waƙoƙi na an ka rubuta ko littattafai na?
Wato kamar in an taho kamar fatawa abu to sai a rubuta. Ba kuma lokacin a wasu zamanin Marafa, to shi ka sa wani bi Shehu Usman, wani Mallam Abdullahi ko na Bello ko na kuma haka wasu mallamai.
Wato irin suna dai kawai ka ɗan rubuta.
Ko ga takarda. Wanga kuma ta jam'i ta daren kamar ɗan ga wato misalin ga ruwa ko ga taɓo ga laka kamar jam'in mangariba da isha'i. Wanga kuma na harka abin kana da an ka tambaya an ka shi ko kenan an ka samu yanzu.
To ainihin shi wannan ba littafi ba ne? Na'am.
An ka yi an ka ɗiba cikin Muwaɗɗa an ka rubuta. Wanga kuma ko ba ta an ka cikin risala an ka ɗiba cikin lawali da risala an ka ba da amsa.
Sata. A wajen aikace-aikace, an gafarta malam, ko ka taɓa zama memba a cikin ƙungiyoyi kamar na JNI haka, ko hukumar alhazai? To abin nan hukumar malamai ta jihar Sokoto, ko ka taɓa zama memba? To cikin har yanzu cikin fannin aikace-aikace, ko akwai waɗanda aka samo waɗanda ke zuwa wurin ka don neman musulunta?
To ana dai zakkuwa nan inda Mallam Uban Doma. Shi ko tunanin tafe sai ya taho sannan waɗanda in an ka taho musulunta garai aka shi ka ba da kalima ko mu taru waɗanda aka sa su a wani ɗan wanka da a taru a mai murna a yi addu'a, amma shi ka ba da kalima.
Haka ba ka sanin ko yawan su waɗanda ke tahowa ɗin?
Suna da yawa don tun wancan Uban Doma tsoho suka zakkuwa har bisa yanzu suna da yawa ƙwarai. Don in sun taho na an ka ba su kalima a kai su ga sarkin musulmi Abubakar. Oh, to suna da yawa abin da aka kai lalle suna da yawa ƙwarai. To har kuma yanzu ba su bar zakkuwa ba, can wata ana zakkuwa ko ba a kai su ga sarki ba zai zo. Sai a kai su kuma can inda Alhaji Bello na can wanda ya taho ne musulunta. Kuma tun ba haka nan aka zakkuwa tun ga Uban Doma tsoho. Oh, mai gidan ga ana zakkuwa gare ana musulunta.
Alƙa malam, ko ka taɓa tafiye-tafiye ko cikin gida nan Sokoto hakan ga ko wajen Najeriya ko ƙasashen waje, ka taɓa hita waje?
Tafiya hajji a Bibiyau. Shi a tafiya ta mai nisa. Amma na sai dai ƙauye haka, kamar nan zuwa Binci ka irin Kware, oh, irin su irin su Bodin da haka, su irin su Wurno, su
Wannan tafiye-tafiyen ta shafi aikin ka ne na malanta ko abin nan ta kanka ce kawai?
Kaina ta kurum.
Wanga shi ma na ɗaya daga cikin littattafan da abin da ka yi kenan.
To wanga ba akwai suna can.
Ainihin wato wannan rubutu na.
Wannan wanda ya fa an kasa shi ai an yi shi da himman Marafan Sokoto Alhaji Ahmadu. Oh,
Ya kunsa
Wato karamomin Shehu Usman da al'amura ne haka da kuma da jihadodi ne da kiran mutane ga addini. Oh.
Ainihin shi na yana daga cikin waɗanda kan rubuta shi ma.
Amma da horon Marafa ya gashi nan rubuce. Ma za a samu ko na can.
Haka kamar ko kana wa'azi ko tafsiri?
A'a, amma dai ina saurare ana yin kallon uban doma shi ka tafsiri nan shi ka wa'azi, amma muna halarta. Oh, ko yaushe za a yi da mu akai.
Allah dai kana saurare wato ba ka yi. Na'am. Haka kamar wani irin taimako kake basuwa wajen tara littattafan masu jihadi? Na'am. Littattafan masu jihadi. Kamar wani irin taimako ne?
Kamar in baƙo ya taho haka da wani wuri suna buƙata, waɗanda aka ina ba shi a zo a yi hoto a mayar mini. Ko in mutum ya taho ko Kano ko Zaria ko kuma wajen Adamawa ko wajen Ibadan da duk suna zakkuwa. Su ara da kamar littafin Mallam Abdullahi ko na Shehu Usman ko na Bello ko na makamantansu.
Ainihin akwai su dama gare ku, sannan waɗansu kuma sai an tafi biɗar su ne koko?
Wasu akwai su, wasu ko sai in biɗo waɗanda ba ni nan, in biɗo ga waɗanda na san akwai su na mallamai in ba su in an yi a mayar. Ko shi Alhaji Marafa amma ba shi ya tara su da yawa, duk wanda ya taho ce kina so sai a go cikin nashi a ɗauko. To bayan babu shi, in sun riga sun saba da kananan sun taho nan sai a tafi ga mallamai da na cikin gari a samo musu aro in sun kai buƙatar su su mai suwa.
Kamar mallam kuma ko kana da wani ilimi game da harkar sihiri wajen magani ko magunguna na gargajiya ko?
Shi kam babu wani magunguna na gargajiya in dai ba wanda mun ka iske ana yi nan ba. Oh, gwargwadon wanda an ka iske ana yi kamar filasko da aka dafa ko maganin zafi haka, to shi ɗaya muka, amma ba wasu gangan sihiri haka mutane na ba.
To kamar kana ba da wannan ne koko?
Ana ba su a in kamar wanda ya taho wanda buƙata ana ba shi. Kamar irin almajirai ko wasu ɗalibai da kawai ba shi kuma wani lokaci na da ha. Kuma shi maganin zafi ana da ha.
An kamar to kamar wannan kamar shi ilimi ne shi ma koko abu na da mutum yana iya gado ne?
A'a, to ilimi na don ko ka gade sai an faɗa ma da aka yi. Don an hidda littattafai, shi gida ko an hidda littattafai, sarkin musulmi Bello ya yi littafi kai ne wanda aka dafa sai wanda aka amfani da shi. Kuma ilimin shi wanga na maganin zahin duk an ce mai iri daga naƙalin ya fito har ya kawo nan, ko in kana tare da wanda sani shi faɗa ma da aka yi ko kai. To wanda ka sani waɗanda kuma suna magungunan su ba da yara dai gwargwadon abin da mutum ya yi. Sannan wannan maganin zahin ɗaya akwai shiya shiya sai ko kamar a sai ko a ta in za a guru maganin guru.
To kamar me ya ja ra'ayinka game da yin kamar kula da yin waɗannan magunguna ɗin haka?
Saboda jama'a waɗanda ka zakkuwa, oh, da kuma kaina. A ni ai ni na ba lahiya ran ko ina yi don kaina in mai wanda tausa in ɗan mai. Amma asali don kaina ne. Oh.
Alƙamalan ko a waɗanne irin nasarori ne, ala gafarta malam, ka cimma wajen haɗa kan al'ummar musulmi? Kamar irin taimako wanda ake ba su wajen su ga jama'ar musulmi, al'ummar musulmi haka. Waɗanne irin Nasarori duk kilan ka taimaka irin wajen shi wannan sha'anin karin musulunta da mutane ɗin ga kilan da halartar ba da shawara ga ita ƙungiyar malamai game da wa'azi, kuma yana yiwuwa an ka bi wannan shawarar taka an cimma wata nasara, ko an taɓa samun wannan nasara?
Ban gane.
To kamar nasarori dai waɗanda aka samu. Malam, ka ɗan fahimta bayanin na ko?
Gane.
Kamar nasarori. Ka taɓa zuwa wato?
Musulmi haka wurin sha'anin abin da kuma nan wajen, wato misalin wajen haka kamar gwamnati, amma da mun bar zuwa yanzu saboda yawan aikace-aikace. Wannan kan daɗa bai keɓanta da ni ɗaya ba, da jama'a mu duk nan muka taimaka in mun taho wanga gida gyararre yana gyara mutane ko yaushe suna zakkuwa. Oh, ai wani abu ya tsakanin ɗan uwa ɗan uwa a ba su hankuri a gyara. Sannan ana yi ne ƙwarai, ko ba ni ɗaya ba, duk wanda ana zama na kenan. Kuma ana samun nasara ga haka ko jiya dai wani ya taho an yi Allah ya sa ko ba a samu nasara. Oh, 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 to a shi wannan kullum na wanga gidan. Oh, in waɗa ta in tsakanin miji da mata, in ɗan uwa da ɗan uwa, to wannan duk wanga sannan gida na ana zakkuwa tun ba a haife mu ba. Oh, mun ka, oh, gidan gida na shekara ya fi shekara 100 ana wannan. Oh.
Aji mallam, ko akwai waɗansu kyaututtuka mai girma da mallam ka taɓa samu a nan Sokoto ko a waje ko a wata ƙungiya? Kyaututtuka na yabo haka kila a aiko ma takardar yabo daga wata ƙungiya.
Ban tuna wannan ba.
To waɗanne irin abubuwa kake sha'awa a rayuwarka da kuma abubuwan da ke ɓata maka rai?
Abin gana kan musulmi duk kuma abin da suka so rayuwa ce shiga musulunci da kuma mutanen musulunci da kuma zama lafiya. An ko rashin wato kula addini da rashin zama lafiya ga jama'a, haɗuwar kan jama'a da kuma zama lafiya da kyautata addini shi a abin da mutum ka sha'awa. Kuma kowane musulmi haka shi.
An gaba da malam, sai wajen iyali da jikoki da ɗiya. Kamar yanzu iyalin ka nawa?
Ba don ni ban san ni abin da ake ciki ba na game da wannan.
Masha Allah. To aji mallam, a ƙarshe kamar wace irin shawara za ka ba mu inda za a samu littattafan masu jihadi?
Inda za a samu littattafan masu, to yanzu kan mafi yawan littattafan masu jihadi suna jami'a. Don su wajen Basiru, wajen ne an ke samu da dukan nan suke wato Islamiyya, mara ya fara wannan ƙoƙari da ko tara su ƙwarai. Oh, babu inda bai kawo. To da gidan sarkin, gidan waziri, da gidan sarkin musulmi, to gidan alkalin lardi. Yanzu dai a jami'a. Don ko mu nan ainihin mu mun yi to ba sun kwanan suna samu, na samun musu, wasu su saye su biya, wasu kuma su jirkita waɗanda ba a dinga. Oh, su jirkita su samu. Kuma ko ina ana sa ana kawo musu yanzu kan lallai nan za a samu littattafan masu jihadi nan jami'a. Gidan waziri ka san sananne na shi ko. Oh. Ya.
Da aka sayar mu da abin da mutum da lalle lalle a wani ko ban muna ganin sunan na kin wani cikin takardun ne.
Mun gode ƙwarai. Na ji mallam, da ƙarshe bayan wannan shawara ɗin da ka bamu, mai awar shawarar ka zuwa ga jama'a musulmi wajen haɗa kansu ko shawara da za ka wa jama'a musulmi?
Baki daidai ina son Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya da kuma son yan uwa duk gaba da musulmi shi ko musulmi. Oh.
A ci gaba da hiranmu ta Mallam Muhammadu Boyi, yanzu gani tare da wanda tijo wanda ke shi ma wali naina kuma mai angoshi ya Ƙofa Atiku na Mallam ana ce mai Babu Shehu. Babu, barka zuwa cikin wannan hira.
Barka ka dai.
Ina son ka bamu ɗan takaitaccen sunanka da kuma abin da ka sani game da shi Mallam Muhammadu Boyi, zaman ka da shi.
To, ko ba kuɗin sunana ba shi kan ko?
Sunanka?
Shehu. Na unguwa.
Yanzu ka samu shekara na ka samu shekara
Yanzu 85.
85. To me ka sani game da halin rayuwar shi Mallam Muhammadu Boyi a tashin da kuka yi na yarintaka da kai da shi?
Mallam Boyi, abin da sani ga halin rayuwa ta rage tashi ya wayo. Ban san ya yi wata muzakara da kowa ba har bisa yau. Na ɗari. Duk wanda annan mu wayon mu don kasawa mu shekaru lafiya da suka game da shi. Ko kuma duk wanda ka shige nan ga wallahi bai san komai ba. Shi muka tabbata mai. Ana mai abu mai ciwo su daure ko yaushe. Mun tabbata mai haka. Nan ya tashi tare da mu. Ko da an kai shi na an kai shi tare da mu. Mun san shi, mun san hali ne. Ko mun san wallahi nan yankin ga na Ƙofa Atiku wallahi babu ashi. Daga bai san ko a faɗi haka shi ra'ayi ga ra'ayi ne bai son a faɗi haka. Amma mun san babu ashi wallahi. Da kowa nan gona da arziki gaskiya.
Kamar wajen fannin karatun allo, yana yiwa kilan kun yi makaranta guda da shi akalla. Me ka sani game da abin nan makarantar allo ne?
Inda ya yi karatun allo gidan Mallam Ahmadu. Dan sarkin fara Jamo. Na tsamin gurgu na yi karatu. To kuma har bisa yanzu bai saki gidan nan ba ko da babu Mallam Ahmadu. Har yau. Nan ya karatu har ya sabke. To littattafai kan su galiban duk inda an ka ga mallami wanda ya zan ya iya da karatu, ko gurin garki ya zuwa karatu gare su. Amma nan karatu na allo sashi ne. Yadda an kai su nan nan suke, to kuma har bisa yau suna nan, nan ya sabke. Bai saki gidan nan ba kuma har bisa yau. Shi sani.
To duk da haka nan kasancewar zaman ka tare da shi, me kai nazari game da abubuwan da yake sha'awa da kuma waɗanda ke ɓata mishi rai?
Abubuwan suka shawa.
Sha'awa kuma.
Abin da suka shawa harkar addini, shi suka shawa. To ko ba ya so, ko abu wanda ba a so na ga mutum, ba a so ne gare ne, bai so ne gare ka, amma bai bayyana ma haka nan, amma ba ya so ne. Gida, gida. Gida. Ko abu bai da kyau, to ba su gwada ma ba su da kyau, sai dai in ka tambaye su gaskiya Allah su faɗa ma.
To, baba, kamar yadda ka san shi kuma in ce wadda kun ka tashi tare da shi ɗin, kamar wani irin
Ba tashi tare ba kan don ba wani yanke ba, misali albarka ta Allah ya ba su ita, zan ba shekaru a hikima ba albarka. Amma ba wani muka shi ba. Kaji.
Illa dai ka san shi sani.
Sani mallam. Ƙwarai san shi. Na san hali ne, na san shi gwagwaron garaji. Amma ga shekaru na duniya ne. Ko.
Kuma suna nan bisa matsayin nan da yake gare sun san tashi har da yau. Shi kuma yana haka nan gare. Don nan shi ga da wata shiya garin ga wallahi mu dai mu nan gidan ga ban san wasu ba. Ba mu da wasu. Ni iyakacin na nan.
An ce to kamar
Gwargwadon iko suna iya zarafi ne. Ko su zaka da kai nan akwai halin lafiya ciki in zai da halin zakuwa su sa a so a haraka game da mutane ne. Sai da tashi kuma haka muke da shi har da yau. Mu kuma gwargwadon zarafi tsakanin mu su ne nan. In nan in zuwa wani wuri abu haraka.
To kamar da yake kuna ɗan haɗuwa waɗansu lokuta wajen makaranta, ka yi karatu gare shi koko?
Ban yi ba. Don ko da ya tashi mallamin da muka karatu gare shi mai suna ne na muka karatu mallam ɓoye ga gida nan Algeria. To har da yanzu ko da babu shi muna nan inda ɗa ne. Shi da dalili. Amma da suka karatu muna nan ba akwai zarafi muna zuwa mu saurari karatu shi wanga shi mallam.
Kamar kana iya ba tuna wani taimakawa suke wajen sha'anin musulunci hakan ga zuwa ga al'umma musulmi ko ga gashiya wanda ya shafi musulmi?
Na alheri ko ƙwarai ku. Duk abin da an alheri wanda ya danganta ga musulmi wanda an samu, to in shi an kasa, to an gama. Kowa musulmi wanda ya san abu ya shafe shi, abin da duk an ka zana da shi cikin wannan yanki, to ya samu. Ko yana in dai an ka so da shi, in an ka ba shi, to mutum shi kwantar da hankali ne, in samu ya samu. Suna da wannan. Suna bai kuma ana ba shi abin jama'an musulmi, ba ka komai labari su raba su ba su.
To mun gode ma. Assalamu alaikum. A yanzu dai a ci gaba da wannan tattauna da muke yi, a yanzu kuma ga mu tare da wani malami shi ma mai suna ana ce mishi Abdul Ali gidan Kanawa. Aji kamalan, barka zuwa cikin wannan shiri.
To, to.
Yanzu kuma muna son Aji kamalan ka ba mu cikakken sunanka da shekarunka.
To, Abdul Alƙali, kuma ina da shekara 71 yanzu.
Aji kamalan, menene dangantakarka tsakaninka da Mallam Boyi?
Abin da dangantaka tare da Allah tare mun ka tashi. Wata 6 ni bashi, yau shekara 70 da wata 6 gare. Awo, ni ko ina da shekara 70 daidai ga watan ga. To yadda an kaya shi, tsohuwa ta kai shi ga mallami, ta ce ta ba shi Mallam Ahmad ɗan sarkin Fada Jamo. Sai karatun Qur'ani, Jamo. Oh, Mallam Ahmad ɗan sarkin Fada Jamo. Sai karatun Qur'ani ya sabke, ya yi karatu.
Wace shiya ne?
Tsame Guruza. Ya yi karatu gare shi ya sabke. To ya komo shina ilimi gare shi. Har ya ce mai, to duk abin da ni karanta Mallam Boyi na sanar ka. Na yi ma izini ka tai wata makaranta. To zan shi zuwa makarantu ne amma shina komawa na har ya da ƙare.
Kana iya tuna makarantun da ya zuwa?
Oh, na san ya zo gidan Mallam Sahabi, kakan yaron ga. Saboda salaha ce har ya ba shi iyate, an kai yaron ga. To.
Wani waje shi Mallam Sahabi?
Gidan Sa'i.
Sa'in Kilgori.
Oh, ya yi ga Mallam Haidan Waziri Halilu, Gidaɗawa. Ya yi ga Mallam Mai Ganji, Gidaɗawa. Ya yi ga Mallam Awwal na Ranganda. Duk waɗanda ya karatu gare su.
Ranganda can wajen ƙauyen Kwari.
Amma nan garin da ya komo nan kusa ga babina Muhammadu ya aje shi, to na yi karatun lawali da sani gare. To kuma abin da sani da halulluka ne, mutum na mai hankuri, kuma ban san wanda adda hali ne ba wallahi Sakkwato. Don shi ne ma sanadin alheri baka ko san shi na ba. Shi maka shi ko mai hankuri na ga ɗalibai. In warka guda ka so shi na iya tashi shi biɗo ta shi baka ko ana karatu. To shi ne sani irin ɗaba'i ne. Ko mai hankuri na wanda ya zan ko ka taho mai ba daidai ba, shi ne ma uzuri shi gyaggyara. To shi abin da na sani gare shi, da mun ka tashi tare mun ka tashi.
Da makaranta da yarintaka da ƙuruciya duk ya
Ƙuruciya duk tare mun kai. Kuma ya yi ga mallam na ta'ala da baya ya yi karatu ga mallam na ta'ala. Nan na gidan Kanawa.
To kamar wajen rubuce-rubuce ne, kana iya tuna waɗansu kilan abubuwa da ya yi rubuce-rubuce kuma?
To ya yi littattafai da yawa rubutu. Ya da amma ban iya kawo su. Amma suna nan rubutu ne. Don ga sannan dunnan kowane mallami shi suka biɗa. Kuma ainihi duka mallaman ga nashi da ya karatu gare su, har yau shi an sha bauta ma gidajensu. Wallahi har yau ba a harka ta da shi. Nan gidajen ga da ya karatu. Har yau shi ya ɗauke da nauyin su. Kuma rubutu ya yi da yawa littattafai.
Wajen dangane da taimaka ma jama'a musulmi, kana iya ganin kana iya tuna waɗansu taimako, irin taimako ko shawarwari da ya basuwa?
To na san taimako kan mai taimako na ga mutane. Na ce ma duk da alheri shi na yi, shi ne ma san ne amma baka sani ba. Kuma an saba kawo mai abu shi kai ma wani, shi aka kawo ma shi ɗauki hannu ne. Oh, shi abin da ya sani.
Kamar shawarwari kuma ko ga gwamnati ko ga wata hukuma ta mallamai ko abin nan, ko kana ganin kana da
To ga shawarwari kan na san shi na mutane, amma talakawa nan kowane zai wani abu shina bi ta shawara. Kuma duk mafi yawan makarantun nan da aka garin yanzu shi ya kawo su. Kowane malami na da buƙata gare shi ya zakwa bi da wani abu gare.
To kamar zaman ka da shi da ƙurƙurciya da girma da har bisa ga zakwar cikin ta kasa, me kake kaga ganin mallam yana sha'awa da kuma abubuwan da ke bata mishi rai?
To ko sun bata mai da za ka gane, lalle ba ka gane ko ka bata mai da mutum na mai hankuri, ko da ne ya bata wallahi ba ka gane, saboda shi uzuri ga mutane. Kuma wallahi ban san mai ɗabi'a sai barin Sakkwato, ni dai ban san shi ba, wanda ka son alheri ga mutane da taimakon mutane da taimako ga makarantun ne. Yanzu haka makarantun ne da yawa wallahi in sahiya ta ana kai takardun ne wanda ana tambayar wasu abubuwa, shi taho shi rubuta ma shi fassara ba su ka kai ka karanta. Duk makarantun ne ga wallahi sai kawo su yanzu.
To ai mallam, kamar ga kabilan mu ta Sokoto, ainihin kamar shi bahilla ni ne koko babarbare ne?
Wato ga ina ta zama barbare na. Oh, asali ne barbare na.
To mun gode alƙan mallam, Allah ya saka da. Yanzu kuma ga mu tare da wani malami wanda aka fi sani da suna
Abdu Ubandoma.
Sidi Abdu Ubandoma, masha Allah. Malam Sidi Abdu, yanzu shekarun ka nawa?
Shekaru na 60.
Shekarun ka 60. Ka san Malam Muhammad Boni?
Kwarai ko na san malam, gida guda muke.
To me za ka iya cewa game da rayuwar ya tashi ne?
To abin da zan faɗi game da tashi rawa, tun farkon tashi ne ya tashi da rawa kyaukyawa wadda ke kowane irin mutum musulmi ana so ya tashi da ita. Dama tashi ne shi bai da aiki sai karatu, kuma ba shi da wasa, kuma ba shi kulawa da abin da a wasa. To tun tashi ne dama shi mai hamzari ne. To kuma mutane da yawa duk ƴan uwa da kowa duk cikin taron gungun su iri ne, ya fi kowa ƙwazo da hikima wurin karatu, kuma shi aiki. Kuma in dare yayi duk wanda annan tun tashi ne yana jin sauti ne suna karatu. Kuma mutum ne mai juriya, mai hankuri, wanda yake tun tashi ne ba mu taɓa ganin faɗa ne ba. Kuma wanda yake mutum ne wanda yake ya komi son addini da ƴan uwa, kuma shina alheri, abin da ya shigo hannun shi duk ga jama'a yake, wanda yake mu nan ba mu ga wani iri ne ba, kuma ba mu da shi ga yanzu. Saurawa ce kuma kowane mahaluki musulmi yana son Allah ke ba shi rayuwa mai kyau irin wanda Allah ba Mallam Boni, saboda shina ƙoƙari shi jawo ka ga addini, kuma shi zai faɗa ma, kuma shi zai bi ka shi tsaye ka gane har Allah shi fahimta ka. Saboda hakan ga rayuwa irin tashi rayuwa ce mai kyau wadda ake so.
Daga cikin waɗanda ya karanta suwa, ko Allah sa kana tuna waɗanda an manya-manya almajirai ne?
To gwargwadon zarafi nan kewayen birni da ƙauye akwai su mutanen nan cikin gari, sa'annan kuma akwai mutanen sashen Gwandu, sa'annan kuma akwai mutanen sashen Filami da Gande, duka waɗannan suna da almajirai da kuma daga nan wanda kai wurin nan ga su Bodinga, su Yabo duka.
Kamar Abdulkadir Sani.
Kuma kaga Abdulkadir Sani suna cikin almajirai ne. Yani gani kuma akwai irin su Mallam Muhammadu Mai Gishiri, irin su Mallam Ibrahim Hunguma, irin su Mallam Abdu Sarki, irin su Mallam Bello Ƙofar Kwari da sauransu.
To kamar abubuwan da ka sani na tashi ne haka gwargwado, abubuwan da ke ba a sha'awa da waɗanda ke ɓata mishi rai.
To shi dai abin da ka ba shi shawa, to shi ga kana da ƙwazo ga karatu kuma kana son karatu. Sannan kuma abin da ya kaki ya ga ba ka kula da addini, to bai son wannan. Sai dai mutum ne mai hankuri, amma duka wanda bai da hamzari ga addini ba shi so. Amma shi na dai hankuri, don mutum ne mai hankuri wanda yake kai mutum baka taɓa ganin iri ne ba. Mai hankuri ne.
Masha Allah, mun gode ƙwarai. A yanzu kuma ga mu tare da wani malami. Malam, ina sunan?
Malam Muhammadu Zamo.
Muhammadu Barmo. Zamau. Malam Muhammadu Zamau. A shi ma ina ganin almajirin mallam na.
Eh, almajirin mallam.
Allah. Kamar ka shekara nawa?
To, na shekara ta yi 30.
Ka shekara 30 wajen mallam kana karatu. Masha Allah. To me za ka iya game da rayuwar mallam gwargwadon abin da ka sani?
Abin da nake iya ga rayuwar mallam, ga hakikani abin da Allah ya sanar shi ga rayuwa ta yi tun daga na sabo da shi tun daga gida da mallami ne da ra'ayi ne. Duk na ina wata makaranta saboda ra'ayi ne ya sa ni komo nan. Wadda ni komo nan saboda Allah ba shi hankuri wanda ba same shi da sauran jama'a ba. To Allah ya zama ce ni nan ne nan da tafi inda ke kuma har yanzu ina nan wuri ne wanda mu samu wani wadda Allah ya zama da ni nan ban san abokin haɗin mallam ba. Sai dai an ɗauko rigima a kawo malam gyara. Yan uwa da makwabta da sauran musulmi waɗanda duk suka san wannan, ko daga nesa in abu ya rikice za a zo nan wajen malam a ɗauke shi shi kai shi gyara wannan. Ya rayu da haka nan insha Allah na san da wannan.
Kai na jin memba ne na ƙungiyar jama'a abin nan aikin hajji ko? Na wato kuma me kake zama memba a
Memba a board na wurin jarraba masu wa'azi.
Jarraba masu wa'azi, masha Allah. Kana ganin wani irin mallam taimako ne mallam ba su a wannan ɓangaren da kake memba?
To irin taimakon da ya ba su da ya taimako mai yawa saboda da duka mafi yawan masu membobin duka suna ƙarƙashin shi. Shi ne zai komi na ko wata fatawa ce ka sani nan za ka wuri ne ka same shi. Da su duka da irin abubuwa waɗanda suka gudana a waɗanda mutum zai samu shi jagora da su a can zai komo nan waje ne ya same su. To su wannan an san da haka nan mun same su kuma daga gare shi. Su kuma irin abin da muka samu nan na muka same shi ta fuska ta. Insha Allah.
Insha Allah. Mun gode ƙwarai. Jama'a kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na yau wanda muka ya ɗauke wanda muka tattauna akan Malam Muhammadu Ɓoyi. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Ku zama lahiya. Sai wani lokacin Allah kanmu.